Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Barka da Hantsi Najeriya. Shirin kamfanin Leadership da muke gabatar muku da shi a ɗakin yaɗa shirye-shiryenmu na Laso da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Rabiu Ali Indabawa. To a yau dai zauren namu ya karɓi baƙuncin Ashek Dr. Jamil Nasir Bebeji, wato shugaban cibiyar bincike da ba da magunguna ta addinin Musulunci, wato na Al-Yusra Islamic Health Center. Al-Doktor, barka da zuwa wannan zaure namu.
Yawwa, barkanku dai.
To jama'a, kai tsaye za mu yi magana ne akan abin da ya shafi tsaka, wannan abin bai kama da ɗan ƙaramin ƙadangare. Doktor, akwai tambaya ta farko da za mu gabatar a warwarewa al'umma, wato a warware su daga cikin duhun kan da suke ciki. Akwai hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi umarni cewa a kashe tsaka. Shin wannan hadisi akwai shi? In kuma akwai shi, shin ya matsayin hadisin, ya inganta ko dai ya abin yake?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hadisai na game da tsaka ingantattun hadisai ne, kuma insha Allahu za mu fara karanto su ɗaya bayan ɗaya, mu ji su da kunnenmu ko mu gansu da idanunmu, ko da yake ba ganin a rubutun za a yi ba.
Na'am.
Na farko dai, ita tsaka dabba ce daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ya halitta a bayan ƙasa, wanda mu ma mutane muna daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala da aljanu gaba ɗaya da mala'iku. Hadisi na farko, akwai hadisi wanda Imamu Bukhari ya rawaito daga hadisin an samo shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, wacce ita kowa ya sani matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, take cewa manzon sallama ya ce ya yi magana game da tsaka, sai ya ce mata fuwaisiƙan, wato ita fasik, wato tana cikin fasikai, dabbobi fasikai, tana cikin dabbobi fasikai. Kaga akwai dabbobi wanda koda masu cutarwa ne ba a sa su cikin fasikai ba. Kamar zaki, kaga yana cutarwa ko? In ka gan shi wannan gudu za ka yi, amma baya cikin fasikai.
Na'am.
An fahimta ko? Akwai dabbobi biyar da aka sa su a cikin fasikai, duk da wasu suna saka haddasa zakin, saboda ai yana da
Yana da fiƙa.
yana da wannan fiƙa ko?
Na'am.
Yawa, amma dalilai sukan kawo wanda idan dalili ya juya ake iya cin zaki. An fahimta ko?
Na'am.
Yawa, to yana cikin dai waɗanda akwai kamar wato ɗan jayayya a game da lamarinsa. Yawa, amma dai manzo sallama ita tsaka ita ma ya sa ta a cikin fasikai. Wannan shine muhallin shahid. Hadisi na gaba kuma wanda Imam Muslim ya rawaito, shi kuma an Sa'adin an abishi anna Rasulullah sallama amara bi qatlil wazagi wa sammahu fuwaisiqan, cewa manzo sallama yayi umarni a wannan hadisi da a kashe dangin tsaka. Yawa, tsaka jam'i, wazagi jam'u ne. Yawa, wazagatun shine mufrad, ƙwaya ɗaya kenan. To sai manzon Allah sallama yayi umarni da a kashe ta. Shi kuwa umarnin manzon Allah ibada ne. Shi kuma a ƙa'ida ta musulunci, al-aslu fil ibada at-tawaqquf, wato wato asali a ibada tsayuwa kawai inda aka umarce ka. At-tawaqquf, ka tsaya inda aka umarce ka.
Na'am.
Hadisi wanda Imam Bukhari ya fito shi kuma na Ummi Sharikin radiyallahu anha, take cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi umarni amara bi qatl wazgin wa qala kana yanfuku ala Ibrahim alaihi salam. Ita kuma sai ta kawo illa ba dalili ba. Akwai masu mai da shi a matsayin dalili, a ba dalili ba ne, illa ce. Yawa ta ce manzon sallama ya ce mu kashe tsaka, ya ce ta kasance, yawa wa ƙala kana, kaga illa ce, ya ce ta kasance tana hurawa a Annabi Ibrahim. Wato lokacin da aka wulla Annabi Ibrahim wuta, da kafirai suka ce su kashe shi don ya dame su da cewa abu Allah abu Allah, ya suka haɗa garwashin wuta suka wulla shi. To sanda suke garwashin, sanda ake haɗa ta gashi ana ta hura ta yana ciki, duka dabbobi sun dinga ƙoƙarin wato kai mishi ɗauki ba tare da ya nema ba. Yau kamar suna hure wutar dan ta mutu. Ita kuma sai ta zo take hura wutar dan ta ƙara kunnuwa Annabi Ibrahim ya ƙone. Ita wannan tsaka ɗin. An fahimta ko? A duka dabbobi.
Na'am. Na'am.
Wanda za mu zo mu ji wannan hadisin ma ƙarara a gaba.
Na'am.
To amma nan kawai ya ce tana hura ga Annabi Ibrahim. To wannan labari aka bayar na illolinta, na ɗaya daga cikin illolinta, cewa ita tsaka tana iya dinga maka hura ta haifar maka da illa. Daga cikin siffofinta na illoli, tana iya hura maka illoli na cuta daga jikinta.
Na'am.
Yawa ko ya zama sanadiyar haifo wata illa a jikinta.
Na'am.
Yau ba wai manzon sallama ya ce ne duk inda aka ga tsaka don ta yi laifin can guda ɗaya, don wata guda ɗaya ta yi laifin can, shikenan sai a ta kashe su don saboda wancan laifin, ba haka ba ne. Ba haka ba ne ba. An fahimta ko?
Na'am.
Yawwa. Sannan sai hadisi wanda Imam Muslim ya fitar daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa manzon Allah sallama ya ce man qatala wazagatan fi awwal darbatin falahu kaza wa kaza hasanatan, wa man qatalaha fi darbatin saniya falahu kaza wa kaza hasanatan li duna al-awwal, wa in qatalaha fi darbati salisa falahu kaza wa kaza hasanatan min duni saniya. Cewa duk wanda kun wannan duka hadisai ba nake kawa daga Bukhari sai Muslim nake da cewa da Bukhari sai Muslim, kun ga maganar inganci ta ma ƙare, ingantaccen hadisai ne. Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi radiyallahu anhu yake cewa manzon sallama ya ce duk wanda ya kashe tsaka a bugu ɗaya to yana da lada kaza da kaza mai girma. Wanda ya kashe ta a bugu biyu, bugu na biyu, wato wanda ya yi bugu sau biyu, kun ga kenan bai kai bugun farko wannan ba, to za a bashi lada wanda bai kai ladan da aka ba wa mutum wanda ya mata bugu a bugu ƙwaya ɗaya ba.
Na'am.
Wanda ya mata bugu na uku sannan ta mutu, za a bashi lada bai kai bugu wato wanda ya mata bugu sau biyu ba.
Sau biyu ba. Na'am.
To hikimar wannan hadisin shine yana ƙarfafar muhimmancin kashe ta.
Na'am.
Cewa in kai fa da niyyar koyi da manzon Allah, lada fa za ka samu, lada ne, ibada ne. Abubuwa nawa muka yi wanda su wannan halacci aka yi mana, kamar yanzu misali kashe wannan sauro a ɗaki, kaga yana daga cikin masu cutar da mutane ko? Kuma an umarce mu da mu kashe abin da zai cutar da mu, amma ba lada za ka samu ba. Ɓera da yake yawo ba a gaya maka lada za ka samu ba, amma ka kashe shi kuma yana da kyau domin mai illa zai maka illa.
Na'am.
Yau amma ita wannan gashin lada za ka samu. Mahimmanci na farko kenan. Na biyu kuma yana ba da mahimmancin kai mata bugu da ƙarfi. Yawa yadda in ya yiwu ma kawai kaga a bugu ɗin nan kawai ya wadatar da kai, kanta da jikinta duk ya da gwargwaje ta mutu. Yawa ka kwashe ta, ka wanke wurin, ka gyara wurin, ka je ka zubar. To sannan kuma hikima ta uku a cikin wannan hadisin da ya zo da wannan sigar, Yana nuna mana cewa to kenan ma idan kai mata bugu na huɗu za a baka wani lada, amma ba zai kai wanda ya mata bugu sau uku ba.
Sau uku ba, na'am.
In kai na biyar za a baka lada, amma ba zai kai wanda ya mata bugu sau huɗu ba. In kai na shida, kai na 10, kai na kaza, haka haka dai har ta mutu.
Na'am.
Yana daga cikin hikimominsa.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wannan hadisin Imam Muslim ne ya fitar da wannan hadisin shi ma. To sai yake cewa manzon Allah sallama ya ce man qatala wazagan fi awwal darbatin katabat lahu mi'atu hasanatun, cewa duk wanda ya kashe tsaka a cikin bugu ɗaya ka mata kuma ta mutu, to za a baka, za a rubuta maka lada har guda ɗaya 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 har mi'a 100 kenan fa.
Na'am.
100 za a baka. Yawwa, 100 za a baka na lada
Masha Allah.
idan ka mata bugu ƙwaya ɗaya. Sai aka ce kuma idan kai mata kuma bugu na biyu, wanda sai a bugu na biyu sannan ta mutu, za a baka ladan da bai kai wannan ɗarin ba.
100 ba. Na'am.
La'alla baka 70 ko 50. In kai mata bugu na uku, haka dai za a baka, ana rage wannan lada. Ita tsaka a duk dabbobin da suke ta'ammali a cikin mutane, babu dabbar da shaiɗanu suka fi amfani da ita kamar ita wannan tsaka ɗin, wato aljanu.
Na'am.
Suna yawan amfani da ita wurin yin abubuwa da yawa. Yawwa, shi yasa ɗin ma take sanadi na mutuwar mutane sosai.
Na'am.
Ita wannan tsaka ɗin nan.
Tsaka, na'am.
To wannan kaga hadisansu ga su gaba ɗaya hadisai ne ingantattu waɗanda wato ingancinsu ya bayyana kamar hasken rana.
Na'am.
Ba magana wani kokonto a kansu cewa tsaka in an ganta a kashe ta.
To, Dakta, tambayar mu ta biyu ita ce akwai wata likita da aka yi tattauna da ita a kwanan nan inda ta nuna ita tsaka ba ta da wata illa kamar yadda mutane suke faɗa. Illa dai kawai tana ɗauke da cututtuka na kamar yadda sauran ƙwari suke ɗauke da su wanda za su iya sa kamar typhoid ko wata cuta dai haka da ƙwari suke yaɗawa. To shi ne muke son mu ga shin akwai wani tawili ko kuma wani ta'aliki da za a yi game da wannan magana tata a ɓangaren wato ilimi ko kuma likitanci na addinin musulunci, tunda ita ta yi wannan magana ne akan abin da ya shafi likitanci na zamani. Kuma shi addinin musulunci wayayyen addini ne, yana tafiya da kowane zamani.
Haka ne. Lallai na ɗan so in ji wannan maganar, kuma har ma na ɗan kalli bayan na ji maganar an mun tambaya kafin ku mun wannan tambayar.
Na'am.
Na ɗan bibiyi bayanan nata.
Na'am.
Sunanta Zainab Abubakar.
Na'am.
Wata ita likitar dabbobi ce da take zaune a nan a wani asibiti a nan Nyanya.
Na'am.
Yawwa. To abin da ta yi bayani a kai,
Na'am.
akwai gaskiya akwai kuma rashin gaskiya. Amma daɗin da na ji shine bayanan nata ya tabbatar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ta yi bayanan kuma bayanan sai suka ƙarfafa abin da duk makaranta na wannan hadisi.
Alhamdulillah.
Kenan manzon sallama ba da ka ya faɗa cewa a kashe ta ba. Tunda ta ce ita tsakan nan tana saurin ɗauko cututtuka ta zo ta hau kan abincin mutane, sai a kamu da cututtuka masu wuyan magani, daga ciki har da typhoid. Sannan kuma ta ce kuma takan saka yawunta akan wasu abubuwa ko kuma fitsarinta ta sa shi akan abu a zo a taɓa sai a kamu da cututtuka. To kaga duk waɗannan ta tabbatar kenan manzon sallama ba wai son zuciyarsa ne kawai ya faɗa cewa a kashe ɗin ba.
Na'am.
Yawwa, ta sauƙaƙa mana wahalar duk wasu ma bayanai na illoli ita wannan tsaka ɗin nan.
Na'am.
To amma inda ta faɗi cewa ɗin nan, wato ita tsakar a karan kanta ba ta da komai a jikinta.
To sai wani ya kalli kamar cewa to kenan tunda ɗauko cutar take, to kenan inda a ce za a killace ta a wuri na gilas ko wani abu mai kyau, ana ba ta abinci mai kyau na kayan marmari tunda tana shan kayan zaƙi da sauransu, to kenan da zai zama kenan ya halatta a yi amfani da ita a haka.
Na'am.
An fahimci magana ko?
Na'am.
Yawa, tunda ce ba ta, ita a karan kanta take bayanin ba ta da wata illa. To kenan wanda zai iya kare illar kenan kamar sai ya ajiye ta dan ba ta da wata matsala ai kenan. To wannan ba daidai ba ne, ko ba ta da illa ko ba ta da komai, kawai cewa aka yi a kashe ta.
Na'am.
Yawa, maganar ta za ta bayi zuwa ga wancan tunanin ga wasu. Yawa, to ba daidai ba ne ba.
Gaskiya.
Ita tsaka duk yadda ka yi mata dabara, duk yadda ka yi mata dabara sai ta fitar maka da illoli daga cikin jikinta. A halittar ita fasika ce. Yawwa, ko da ƴan kimiyya ɗin sun ɗauki jawun nata da fitsarin, balantana a fitsarin su suka faɗa, ga ta faɗa. Ta ce a fitsarin nata akwai cuta, to me kuma ake nema?
Gaskiya.
Yawwa, ta ce kuma hatta kashinta akwai cuta. Duk da ta ce in ta ciwo ƙwari ne sai a samu waɗannan illolin a cikin jikin nata. To ai akwai abin da ba su gane ba, akwai abin da idan duna baya iya ganewa, la'alla nan gaba da kansu za su ƙaryata kansu, su zo kuma su ce bincike ya nuna cewa an ga wata illa a jikin tsakar.
bincike ya nuna kaza. Na'am.
Tunda sau nawa 'yan kimiyya suke yin haka.
Sai tufka da warwara.
Sai tufka da warwara.
Na'am.
Yawwa, tun da ban manta ba, hatta akan sha da nonon uwa ta sha da nonon jarirai, ai sun taɓa yin irin haka a baya. Suka ce kamar wato a zamanance abin da zai fi shine kar a ba wa yaro nono har sai ya kai wata 6.
Wata 6.
Ko ba ka ba ne ba? Da kansu suka ce kuma akwai illa. Ka gani bayan wasu shekaru.
Haka ne.
Yau to kaga manzo Allah sallama mu kuma ya ce mana wal walidatu turdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Mu an riga an gama mana maganar, an gaya mana ba za ka ji maganarsa ba, kawai ka sha da yaron ka nono. An fahimta ko?
Na'am.
To da ire-iren wasu abubuwa waɗanda suke duk ga su kamar idan dai aka biye to za a wannan. Yanzu misali, idan muka ɗauki dabba ta kare, dabba ta kare, ka gani jikinta akwai illoli da cututtuka.
Na'am.
Zan zo insha Allahu zan karanto ijazil ilmi a cikin hana ta'ammali da kare wanda manzo Allah sallallahu alaihi yayi. Amma za ga turawa hakkis suna mishi waye. To zan ka document har da bidiyo a nuna wanda gashi irin cututtukan da karnuka suke haifarwa, sai suna musu, ana kai su gurin likitocin dabbobi, suna musu wasu allurai da wasu abubuwa a bakin su dan saboda kar a kamu da waɗannan cututtukan. Amma kaga da a ce sun bi manzon Allah, magana manzon Allah ba su ƙaryata ba, kawai sun bi cewa ba wannan da kaga duk wannan matsalolin kaga Kaga da sun zauna lami lafiya.
Da sun zauna lafiya.
Saboda haka a tsaka tana da illolin nata ko da ma ba a gansu ba yanzu, ko da 'yan kimiyya ba su gansu ba, akwai su a ɓoye a ajiye. Sannan kuma a matsayinmu na musulmai ba ma jiran shawarar kowa, kawai tun manzon sallama ne ba da cewa a kashe, to muka ce ko ita ce tafi kyau. Akwai pentastomida wanda cuta ce ta numfashi da tsaka take haifarwa. To uwa uba kuma akwai in ta riƙa, in ta riƙa, ta riƙa, ta riƙa, akwai manyan illoli guda biyu. Idan ka sake ta zo ta bi ta kan abincinka ko kuma ta kan wani abin da yake kwano dukkansa ta bi ta kai, aka zo kai aka ɗauko kwanon aka ga shi lafiya aka zuba abinci a kai, shine ake kama da cutar kuturta.
Subhanallah.
Idan ka auna, ai a ƙauyuka an fi samun masu cutar na kuturta.
Ƙwarai.
Saboda tsaka tana bibiya, suna cin abinci da kwanuka da abubuwa wanda tsaka ta bi. Sai ga ana kana ta zama mutane suna samu haɗuwa da wannan cuta na kuturta baras. Sannan kuma in ta riƙan nan na biyu tana saurin haifar da gobara a wuri.
To waɗannan fa abubuwa ne waɗannan wai fa kimiyya da kuma tajriba yau da kullum ya tabbatar da gashi yana faruwa.
Na'am.
Banda waɗancan cewa za ta gurɓata muku, ta zo idan mutum yana bacci, in ba kai mai yawan addu'a ba ne, hatta makanta da ake yi sai ga sai ta biyo ta wurin idanunka saboda mugunta fa tana sane, dan ita tana cikin fasikai, sannan kuma ita munafuka ce. Yawa sai ta biyo ta wurin idanunka, in kai addu'a sai ka samu kariya, ba za ta iya ba. Amma ba ka ba za ta zo, shedanu ma sai su yi amfani da ita, sai ta zo sai ta busa maka wurin idanunka, sai ta busa da wannan yadda take busan nan. Hadisi ya gaya mana cewa tana busa, to in ta busa su sai ka tayi da ciwon ido haka haka a hankali. In ma ciwon idon bai fara, sai ƙarfin idon ka yana raguwa har sai ga mutum ya makance. Ita wannan tsaka ɗin nan.
Subhanallah. To kaga ko a nan maganar ma'aikin Allah ta sake tabbata, ba sai ya ce saboda kaza saboda kaza ba.
Yawwa, ai su an ba su dunkulallun magana annabawa.
Na'am.
Eh, magana a dunkule za su ba ku ita su gaya muku.
Na'am.
In kun ji ya rage naku, in ba ku ji ba shi wannan shikenan.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To a ƙarshe, Doktor, yanzu menene mahangarku ku likitoci game da ita tsaka a addinin Musulunci? Tunda Annabi alaihi salatu wassalamu yanzu bai tantance ga guba ga abin nan ba. Kai tsaye ku doktoci na addinin Musulunci, wani hukunci kuka yanke akan tsaka? A ajiye maganar waccan likitan. Yanzu an tafi kai tsaye akan menene mahangar likitoci na addinin Musulunci akan tsaka?
Mu a mahanga na likitocin musulunci shine kawai a manzon sallama biyayya. In an ganta a kashe ta.
Kenan. Kenan.
Kar a batta.
Na'am.
Kar a batta. In ba a batta ba a kimiyya ma in ka batta ga za ta gashi. Ina so in samu wani likita ko da guda ɗaya ne da zai zo ya ce barin tsaka tana yawo tsakanin mutane shi yafi alkhairi akan a ce an yawa eh, a samu wani likita ko da guda ɗaya ne.
An kashe ta. Lallai fa.
Babu, ba za a samu ba. Saboda duka an yi ittifaƙiyya cewa tana naɗo cutar, ko da wanda ba su ganta a cikin jikin ba, kamar ita wannan Dr. Zainab ɗin, ko da ita ɗin da ta ce bata gani a jikinta ba, to amma ta ce tana naɗowa, tana naɗo cutar. To tunda tana naɗowa, kaga shikenan, ba amfanin abin da zai kawo ya je ya zama dalili na cuta, ai a bar shi, ba shi da amfani.
To tambaya ta uku kuma ita ce, shin menene gaskiyar da ake cewa idan aka yi turaren habbatus sauda shi ma yana korarta? Akwai binciken da ya nuna haka?
Eh to, kamar ka san ita tsaka, kamar yadda muka faɗa, shaidanu suna yawan amfani da ita.
Na'am.
Yin zai iya taimaka ta fuskar idan har aka yi da niyyar tsakar koda ta shaidanu ɗin ce, ko wacce shaidanu suna jikinta ɗin, za ta tafi. Tunda ka san akwai wanda aka kawo shi nan wurina bai da lafiya.
Na'am.
Akwai jikinsa yana da wasu gyambo-gyambo haka. Shi ba kuturta ba ce, amma gyambo da cutuka haka ba sa warkewa. Mahaifiyar babba ne wannan saurayi fa. Mahaifiyarsa sai take gaya min cewa windo ya je zai zuge windo, akwai tsaka baƙa a wurin, yana zugewa tsakan nan, garin zugewa tsakan nan sai ta faɗo mishi a jikinsa. To tun daga nan shine ya kama wannan rashin lafiya ɗin. Duk da tsakar fa an bi ta an make ta, ta mutu, amma wannan saukar da ta yi a jikinsa shine kawai ya kama yin wannan rashin lafiya ɗin. To kaga sai muka haɗa mishi magunguna ɓangare guda biyu, ɓangare na aljanu da kuma ɓangare na kuma cututtuka na jiki, magungunan da suke daga manzon Allah sallama da suke kawar da cututtuka na fata. A kuma sai ya samu lafiya.
To jama'a masu kallo tare da sauraron mu, a nan wannan shiri namu ya zo ƙarshe, kuma kun ji yadda al'amura suka wakana daga bakin Dr. Annasir. Dakta, a ƙarshe kuma wata ɗauraya za ka faɗa dangane da rufe wannan zaure namu?
Akwai hanya na cakuɗa gishiri da garin habbatus sauda, ko kuma da ma ɗanyen habbatus sauda ɗin da gishiri, sai a cakuɗe shi a dake su wuri guda, to sai a bi a shafe su, a dinga bi da su hanyar da tsaka take bi. To insha Allahu za a ga duk suna barin wannan gidan. Wacce ko duk ta kuskure har jikinta Ya taɓa wannan haɗin da aka yi a wannan wuri, to za ta mutu ne da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, atubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.